Ranar Hausa ta Duniya ta samo asali ne a shekarar 2015 bayan da wani fitaccen ɗan jarida mai suna Abdulbaki Jari ya sanar da masu bibiyar shafukansa na Twitter cewa ya dace a ware wata rana ta musamman ta raya harshe da al'adun Hausa. Daga wannan lokacin ne aka fara gabatar da bikin Ranar Hausa ta Duniya a ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara domin haɗa kan Hausawa kamar yadda suke tun asali, domin kuma sanar da duniya tarihin waɗannan daɗaɗɗun mutane da ake kira Hausawa. Babban abin da aka fi mayar da hankali yayin wannan bikin shine yadda Hausawa ke riƙe al'adunsu na dauri da kuma jajircewar da suka yi wajen riƙe abubuwan da suke ganin asalinsu ne wanzar yayin da suke rungumar abin da zamani ya kawo. Ranar Hausa ta Duniya ba bikin rana ɗaya ce kawai ba, a'a, wata tafiya ce da ke bayyana inda Hausawa suka fito da inda suka nufa. Waɗannan abubuwa huɗun da za mu gabatar muku alamu ne na jajircewar Hausawa da kuma ƙayatarwar da waɗannan bikin ke son gabatarwa a wannan rana da ake bikin Ranar Hausa ta Duniya.
Kaya kaya daji babu daɗi.
Shekaru aru-aru da suka gabata a tsakiyar yankin Afirka ta Yamma, wanda ke tsakanin hamadar Sahara da dazukan da ke yammacinsa, wani al'amari mai ƙayatarwa ya fara bayyana. Tarihin harshen Hausa daɗaɗɗe ne, wanda ya ƙunshi tarihin dukkan al'ummomin wannan yankin. Ku mayar da tunaninku zuwa wani zamani da daɗaɗɗun birane da suka bayyana, zamanin da ake cinikayya ta hanyoyi da suka ratsa dazuka zuwa lungunan nahiyar Afirka. Hausawa waɗanda mutane ne dai jarumtakarsu sananniya ce a fagen kasuwanci da samar da kayayyaki na fasaha, su ne suka bayyana a wannan yanki. Daga nan ne yankin ya bunƙasa har ya zama wani wurin da ake alfahari da shi a fagen kasuwanci da bunƙasar al'adu.
To, abu na farko za a fara shi ne ko labarin su za mu iya cewa wani abun burgewa ne, domin akwai abubuwa da ake ta faɗi a game da su wane ne Hausawa. Akwai wancan tarihin Bayajidda da wasu ke cewa tarihi ne, aka ce tarihi kamar ba gaskiya ba ne. Kawai wani ya zo na kitsa labarin da makamantansu cewa Bayajidda ne asalin Hausa, shi ya zo kashe wata macijiya Daura, aka zo har aka yi auri Daurama da makamantansu. Wannan dama malama sun ce a'a, wannan shine asalin daular Hausa, a'a ba su ba ne asalin Hausawa. Sai wani labarin na biyu da ke cewa ana ta nema domin in ka har gobe ka ce ne Hausa da makamantansu. Akwai masu cewa ai asalin Hausawa Bahabashe ne, mutumin Habasha ne. To a yau da gobe Bahabshe, Bahabshe, Bahabshe har ta zama kalmar Bahaushe da makamantansu. Wasu kuma suka ce a kalmar daga Larabci ce. Akwai dai maganganu masu yawan gaske da ya shafi tarihi akan cewa Hausawa ga da suka fito da makamantansu. Wannan kiga ba alfahari ne. Sannan sai a kimiyyance da wasu ke cewa a'a, in an karɓi a scientific da maganar kimiyya, Hausa Afro-Asiatic language ne, wato harshe ne da ya raba ƙafa Afirka da kuma Asia da makamantansu. Amma tabbas Hausawa sun yi nisa fiye da ke zato, domin duk duniya da ka je za ki samu gungu na Hausawa da makamantansu. Kuma duk da suka je za ga sun haɗa kansu, sa da wani zango, sa da shugabanninsu, sa da siyasarsu da makamantansu.
To, na farko dai harshen Hausa harshe ne da ya bunƙasa, wai ba faɗin yankin Afirka ta Yamma ko a Najeriya kaɗai ba, a'a, harshe ne da ya mamaye yankin Afirka ta Yamma, Afirka ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Afirka ta Arewa, ƙasashen Afirka ta Gabas. Duk wannan in ka zagaya za ka fahimci cewa Hausa ya bunƙasa. Domin na farko dai tun daga nan har zuwa ƙasar Dakar, a yanki ne da ba inda za ka samu wata ƙasa da ba a yaren Hausa. Na biyu kuma in ka tafi Afirka ta Arewa ba wasu jiha a ƙasa, musamman ƙasar Libya, a Masar, a Algeria, Tunisia, Morocco da ba a yin yaren Hausa ko ba ka samu Hausawa ba a nan. In ka tafi Afirka ta Gabas, in ka tafi Kenya, ka tafi Sudan, musamman ma ƙasar Sudan, za ka samu ana yaren Hausawa. Kuma zan ba da misalai akan duka wani abubuwa ɗin. In ka tafi Afirka ta Tsakiya har Central African Republic ana yaren Hausawa. In ka tafi Chadi da ƙasar Kamaru, dukkan wannan akwai Hausawa a cikinsu. To kuma wannan abu ne da ya faru ne saboda Hausawa mutane da aka san su tun asali fatake ne wanda kuma suna yawo akan neman ilimi. Yanzu ka ɗauki wannan labi ɗin da ya ɗauki tun daga Kano ya tafi Maiduguri, ya tafi Darsila, ya tafi Wadai, ya tafi Darfur. Idan ka tafi Darfur, wato ƙasan Sudan kenan, akwai gari da ake kira El Ubaid, Hausawa suna kiranta Lubayya, har suna mata kirari Lubayya ƙanwan Hausa, gadara gidan tuwo, tabarman Kisra. Wannan shi in ka tafi ƙasan cikin Lubayya Darfur a cikin El Ubaid, za ka ga ɗabi'u da al'adu na Hausawa, za ka ɗauka kana cikin birnin Kano ne.
Yayin da waɗannan birane ke bunƙasa, wani abu mai ƙayatarwa da yaɗuwar harsuna ya bayyana. Hausawan wancan zamanin sun yi cuɗanya da fatake da matafiya da kuma ƙabilun da ke maƙwabtaka da su, kuma baya ga haka suka riƙa musayar kayayyakin sayarwa. Sun yi musayar kalamai da dabaru. Wannan ne ya dasa tubalin harshen Hausa kamar yadda muka san shi a yanzu. Wannan harshen ya aro kalmomi daga Larabci da Buzanci da Barbanci da Fulatanci da sauran harsuna.
To, harshen Hausa ya bunƙasa ta hanyoyi da dama. Babban hanyar da ya bunƙasa shine yadda yake fitowa ya ɗauko wani kalmomi daga wani harshe ya narkar da su su zama nasa. Kaso 47 na kalmomin da ake amfani da su a Hausa ba Hausa ba ne, Larabci ne. Kuma dalilin da ya sa haka ta faru saboda dangantakar Hausa da Larabci ta hanyar Musulunci. Sannan akwai sauran yarurruka da suka ba wa Hausa dama su aro kalmomi daga waɗannan yarurrukan su narkar da su su zama Hausa. Amma babbar hanyar da za a nuna wato tasirin Hausa shine yadda Fulani suka zo suka ci ƙasashen sarakunan Hausa da yaƙi a jihadin da Ɗan Fodiyo ya yi daga 1804 zuwa 1807. Suka zo suka mulki ƙasar Hausa, suka shiga gidajen sarakunan Hausawa, kuma suka yadda nasu harshen suka karɓi na Hausa saboda sun kasa riƙe nasu. Hausan ita ce dai. Saboda haka Hausa kamar guba take, za ka ce acid. Tafiya take tana ci, tana janyowa, tana ci, tana janyowa. Babu wani harshe a Najeriya da zai iya ture ta, sai dai ta ture. Kuma ko da ta ɗauko wani abu daga wani harshe, to narkar da shi take ya zama nata. Kalmomi da yawa wanda aka aro su daga waɗansu harsuna suka dawo Hausa, su masu ainihin kalmomin ba ma za su san cewa kalmominsu ba ne. Misali kwali, carton, Yarbanci ne. Agogo da sawa shi ma Yarbanci ne. To amma yadda ake faɗansu a wancan harshen ya bambanta da kuma yadda Bahaushe ya karɓe shi. To saboda haka Hausa tana da tasiri wajen bunƙasa harshe da al'adu.
Shi harshen Hausa harshe ne daɗaɗɗe da aka jima ana bugawa akan shin ma meye ainihin asalinsa da kuma ya aka yi ma aka fara shi. To amma wani abu ne mai faɗi da sai dai kawai ka ɗan yi ninƙaya a gefe ka fito. Saboda masana tun kusan shekara 800 baya sun yi ta bayanai da sauransu akan ma meye harshen, asalinsa da ina ya fito. Harshen Hausa ya jima yana tasiri a sassa daban-daban na duniya tun zamanin da. Abin da ya sa kuma hakan saboda harkokin kasuwanci da diflomasiyya tun kafin zuwan Turawa da suke tsakanin ƙasar Hausa da kuma sauran ƙasashen duniya. Wanda har kusan zan iya cewa a sama da shekara 800 da suka wuce harshen Hausa ya shiga ƙasashen Larabawa, ya yawata da ƙasashen Asiya. Kuma kusan shekara 500 da suka wuce harshen Hausa ya shiga ƙasashen Turai tun kafin ma Bature ya san zai zo nan. Har kuma wasu abubuwa na ƙasashen Turan su ma sun shigo cikin ƙasar Hausa. Saboda haka harshen Hausa ya jima, kusan a iya cewa in ka ɗauka a ƙasashen Larabawa, za a iya cewa tun daga lokacin da Abdulkarim Almagili ya zo Kano, Katsina da wani ɓangare na Ahir da Agadas, tun wannan lokacin harshen Hausa ya fara yaɗuwa da sauransu. In aka dawo zamanin da a lokacin ko kuma a ƙasashen Turai, za a iya cewa kusan shekara 400 tun bayan da Leo Africanus, wanda aka fi sani da Hassan Alwazan, ya zauna a ƙasar Hausa, daga baya ya zauna a ƙasar Italy, wanda ana daga baya kuma ya zauna a ƙasar Italy, of course, ya zama ɗaya daga cikin hadiman Pope na wannan lokacin. To a ƙasa har ma an samu wasu rubuce-rubuce na Hausa a ƙasar Denmark wanda ake ganin su ne ma mafi daɗewa a ƙasar Turai, wanda wani mutum Malam Umaru Margini shi ne ya taɓa zama a ƙasar Turai da sauran a wannan lokacin.
Har ma ya zauna ya baƙunci wani shehin malami da ya sa ya yi masa wani bayanai da harshen Hausa. Saboda haka harshen Hausa za a iya cewa ya jima da yaɗuwa a duniya, ba tun yau ba, ya kuma yaɗu a kafafe da sauransu. Babban abin da ya sa harshen Hausa ya ƙara yin tasiri shine yadda Bahaushe yake riƙo da harshensa. Kusan ya fi riƙo da harshensa fiye da kowane harshe. Kuma duk ƙoƙarin da za ka yi na ka raba Bahaushe da wannan harshen nasa ba zai iya ba. Ya fi yarda da ya ta'ammali da yarensa. Wannan ne ya sa ko da Turawa suka zo, za ki ga cewa duk yawanci abubuwan da suka fara yi na farko kafin su samu karɓuwa da harshen Hausa suka fara. Misali wajen rubutun, sun yi amfani da rubutun ajami wanda ya jima da ƙirƙirowa, Bahaushe yana amfani da shi wajen sadarwa da kuma communication da sauransu tsakaninsa da al'umma. Sannan kamar wajen harkar tattalin arziki, wato economic anthropology, an yi amfani da irin da harshen Hausa ne ko da a zamanin Turawa. In kin lura za ki ga har yanzu shi yasa ke ganin rubutun ajami a jikin naira da sauransu. To duk irin wayannan abubuwa ne da suka sa riƙo da Bahaushe da yarensa da kuma amincewa da yi na cewa yaren ya karɓi canji.
Yayin da ƙarni bayan ƙarni ke wucewa, harshen Hausa ya riƙa bunƙasa, kuma ya riƙa bayyana a dukkan sassa na rayuwa. Dattawan da suka san tarihin Hausawa sun riƙa sanar da tarihin Hausawa ta hanyar amfani da tatsuniyoyi da ke cike da al'adu.
Karatun da muka fara a Arewa, da Hausa muka fara. Za a fara maka ka ce ɗaya, biyu, rubutu a ƙasa. Ka zo ka ɗauki sanda ka rubuta, da Hausa ke farawa. Da Hausa muka gane har aka shiga Turanci. Idan muka dubi a zamanin bayan nan, ba ƙaramin tasiri ne Hausa ta yi wa ƙasar nan ba. Domin da Hausa aka wayar da kan mutane yadda ake harkar noma, noman gyaɗa, noman auduga, cinikayya da sauransu, da Hausa haka aka yi ta yin su. Idan wani ya zo daga wani gari zai je cinikayya a garuruwa, Bahaushe yake ɗaukawa ya shiga ƙasa-ƙasa yana faɗan wani Hausa, yana cinikayya da Bahaushe. Da haka aka yaɗa. Musamman ga gidan rediyo wanda yake da rediyo a wannan lokacin, BBC Hausa, wanda za ga an taru gaba ɗaya da safe gindin icce ana sauraron BBC, ana sauraron Germany, ana sauraron gidan rediyonsu na Hausa. Abun kallo ne ma a ce maka kai ɗin nan kana da rediyo don ka ji farin ciki ka ji Bahaushe yana magana gidan rediyo, tana an samu. Sai kuma uwa uba gidan rediyo Kaduna. Ba ƙaramin tasiri ne gidan rediyo Kaduna ta yi ba a Arewa da kuma duniya, irin faɗakarwa da aka samu a gidan rediyo ta Hausa, ta hanyar Hausa a gidan rediyo Kaduna. A yau an samu matsala da shortwave da aka yanka mana su, gaskiya an cutar da Arewa. Don a lokacin gidan rediyo tana faɗaɗa zamantakewa da al'adu da sauransu a Arewa. Da ita aka yi kamfen na kiliya hannun dama, menene kwalera, kwalera, ciwon kwalera, kiwon lafiya da sauransu. An yi amfani da su irin su Shata, irin su Ɗan Ƙwairo da sauransu a gidan rediyo, kuma da Hausa da haka aka yi ta yi har aka wayar da kan mutane. Na tuna akwai jarida da ake ce menene, wasu takardu kasidu da ake rubuta da Hausa, ana mannawa a gida hanyoyi. Za a ce maka, za a ɗau hoton tunku, za a ce, "Malam, idan baka iya karatu da rubutu ba, da kai da tunku ɗaya ne."
Harshen Hausa ya sauya cikin shekarun da suka shuɗe, musamman saboda narkewar al'adu da kasuwanci da ƙauran da mutane ke yi zuwa wasu yankunan. A yanzu Hausa ya kasance ɗaya daga cikin manyan harsuna a yankin Afirka ta Yamma, wanda miliyoyin mutane ke amfani da shi a ƙasashe daban-daban. Ana amfani da shi wajen rubuta littattafai da a gidajen talabijin da ayyukan gwamnati. A misali, kalli sashen Hausa na BBC.
Tasha ce ta musamman da aka fara amfani da ita wajen yaɗa labarai da rahotanni da harshen Hausa fiye da shekaru 65. Akwai wasu tashoshin ƙasashen waje da ke amfani da harshen Hausa kamar RFI Hausa da DW Hausa da kuma TRT Hausa, wanda hakan ya zama wata alama ta shaharar da Hausawa da harshen nasu ya yi a duniya.
Gidajen rediyo yanzu ka je, kwanan aka buɗe gidan rediyon Turkiya a watan Yuni ɗin nan, duk gidajen rediyon duniya yanzu wanda gwagwarmaya ya buɗe sashen Hausa makamantansu. Suna ka fara buɗe FM misali a nan. Mun ta magana cewa Jamus in ka je FM ɗinsu harshen su ake yi. Amma mun sana ta harshen Turanci. To su suka fara ji, suka fara buɗe FM FM da makamantansu, za ga Hausa. Hausa ta yi nisa, Hausawan sun yi nisa, duk da dai akwai matsalolin da can kuma na ji daɗi harshen Hausa na ansan canji. Yana an sabuwa na zamani tafiya da su da makamantansu. Duk kalmomin ga su nan, ɗalibai kala biyu muke da su, iri biyu muke da su a harshen Hausa. Akwai ɗaliban da ke cewa dole sai an fassara abu. Akwai masu cewa a'a, in baka da shi ka ara. Ina cikin ɗalibai masu cewa in baka da shi ka ara. Misali intanet, wasu suna cewa wai yanar gizo. Intanet, jiya na kira wani gidan rediyo ke cewa to kun ce mun cewa intanet gashi ta YouTube, ku fassara YouTube ɗin mana. Rediyo, waya, kamara, talabijin, duk sun koma wanda baka da shi ka ara. Ai harshen Ingilishi kalmomin 98 zuwa 100 ba nashi ba ne, kuma haka ya ginu. Duk harshen da bai aro, ko kai ne in ka ce kai baka aro al'adar ko ba, za ka zama me? Ba ka hau mota ba, ba ka sa riga ba, ba ka so ka harshen da bai aro a duniya mutuwa yake. An yi sa harshen Hausa iya da irin wannan dabarar, sai ara sai ya gyara. Misali screwdriver sai mai shi sukundireba.
Tarihi ya nuna cewa Hausawa sun riƙa cuɗanya da wasu al'ummomi waɗanda suka taimaka wajen bunƙasa harshen cikin shekarun da suka biyo bayan wancan zamanin. Akwai wani ƙauli da ya shahara na tarihin Hausawa na Bayajidda, wanda wasu masana ke cewa akwai tababa a kansa. Akwai kuma wani tarihin da ke cewa Hausawa sun samo asali ne daga tsohuwar daular nan ta Misira, wato cikin al'ummomin da suka yi zamani da sarakunan da ake kira Fir'auna.
To, su dai al'ummar Hausawa mutane ne da aka san su kusan a duk duniyan nan saboda irin muhimmancin da harshen Hausa yake da shi. Alal misali, musamman a ƙasashen da suke yamma da Sahara, irin su Najeriya, su Nijar, su Chadi, su Mali, su Senegal, su Ghana da dai makamantansu. Akwai Hausawa kuma ana Hausa a nan. Saboda haka Hausawa sun bazu a ƙasashen Afirka ta Yamma musamman, har ma Central Africa da yankin Gabon, wato ƙasar Gabon, duk akwai Hausawa. Duk inda kika je kusan Afirka, musamman ma Sudan, abin zai baki mamaki, a Sudan za ki samu Hausawa sama da miliyan 10 wanda suke zaune a ƙasar Sudan. Saboda haka Hausawa, al'adun Hausawa ya bazu nesa ba kusa ba. Musamman Hausawa a nan Najeriya su ne suka mamaye akasarin yammacin, wato akasarin arewacin Najeriya ta arewa.
A Najeriya idan ka je irin su Lagos, Ibadan, za ka ga anguwan Hausawa kaman babban gari ne. Anguwar gaba ɗaya kaman gari ne. Haka kuma in ka je Ghana, za ka ɗauka Ghana Hausawa ne gaba ɗaya. In ka je Saliyo, balantana irin su Mali, balantana Mali saura haka, balantana irin su Nijar, wanda duka dangi ne tsakanin Najeriya da Nijar.
Bari dai in sauwaƙa muku waɗannan bayanan. A shekarun 1800, Usman ɗan Fodiyo, wanda ake kira Shehu Mujaddadi, ya jagoranci wani gagarumin sauyi a ƙasar Hausa. Wannan matakin da ya haifar da daular Usmaniyya, wanda daga baya ikonta ya mamaye yankuna masu dama na ƙasar Hausa har ma da wasu maƙwabtansu. Idan muka kalli tarihin Hausawa, za mu ga cewa akwai abubuwa masu dama da suka faru. Misali, akwai al'adunsu da harshensu da addininsu na Musulunci, da kuma yadda suke kasuwancinsu. Sun samar da muhimman birane da suka riƙa yin kasuwanci da maƙwabtansu na kusa da na nesa. Waɗannan abubuwan sun kawo gagarumin sauyi ga Hausawa da ma yankin Afirka ta Yamma baki ɗayansa.
Cikin abin da ya kamata gaskiya mu yi magana kenan akai, domin mutane da yawa suna da mummunan fahimta akan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo yayi. Mutane sukan ɗauka ma ai yaƙin jihadin Shehu Dan Fodiyo jihadi ne na Fulani. Wannan kuma ba haka ba ne, domin a kullum idan kana so ka fahimci manufa da aƙida da ɗabi'u na abin da mutum ya gudanar, dole ka karanta rubuce-rubucen su suka bari. In ka ɗauko Tazyin Waraqat na Abdullahi bin Fodiyo, Abdullahi bin Fodiyo shine ɗaya daga cikin jagorori na jihadin nan, wanda ya faɗa cewa wannan jihadi suka yi Sun yi domin jaddada addinin Musulunci, domin addinin Musulunci ya a ƙasan Hausa tun kafin ƙarni na 10, na 9 ko na 10 ko na 11. Alhali dai ya kusa ya haura shekara 1000. Da tafiya ta tafiya, lokacin da Morocco ta zo ta kawo hari a Timbuktu, ta durƙusar da daular Songhai, dalilin da ya sa kuma yawanci daular Songhai ita ne ta mamaye dukkan yankin ƙasashen Hausa. Daga nan sai aka samu addinin Musulunci dinga koma baya, har yawanci mutane suna zo suna haɗa al'adu da ɗabi'u da addini. Sai mutane suka bambance menene addini, menene kuma ɗabi'a, menene kuma al'ada. Wannan shine nan Ummul abaisan da ya kawo Shehu Usman Fodiyo ya jawo hankali akan cewa dole a tantance a kuma bambance tsakanin menene addini, me kuma al'adu na mutane. Mutane suna bori, mutane suna neman sa'a, suna yin tsafe-tsafe, suna yin wasu abubuwa da ke ba addini kuma su ɗauka addini ne. Waɗansu ma suna tunanin cewa tunda addinin da hannun 'yan kasuwa ya zo, to sai ana ganin ai dalilin da yasa kenan shi maganar sa'a, neman sa'a za a fita, a ce ranar Laraba za ka fita, ranar sa'a da ta ba ranar sa'a da kuma wasu abubuwa. Akwai ranaku da yake ba za ka aikata wani abu ba, saboda menene? Mutane sun ma canfa su, sai an nemi sa'a. Sannan malaman kuma dai ba saboda rashin kasuwanci suka dinga fito da wasu abubuwa haka. To wannan shine makasudi da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo jihadi. Jihadin nan bai ta'allaka shi akan wai a'a Fulani suka goyi bayansa ba. Mutane ko wanda suka so gurɓata manufan jihadin shi suka mutu cewa a'a ai jihadi ne na Fulani, wanda ba haka ba ne. Babban makasudi da rubuta, an ka ɗauko littafin da ya fara rubutawa, Kitabul Farq, ya rubuta a cikin Kitabul Farq a'a ga hanyoyin shugabancin su, a'a ga hanyoyin al'adun su, saboda ka dole mu zo mu ga cewa mun tantance. Sannan ka ɗauko Ya Usuna wa Kima Bidi'a, ya kawo duk abubuwa na bidiyoyi da aka shigo da su. So wannan shine makasudi. Kuma ya kawo Abdullahi bin Fodiyo da irin dukkan sauran yaruka da suka goyi bayan su suka yi wannan jihadi. Bai ta'allaka hatta dan Abdullahi bin Fodiyo a cikin tiyazin warka yake cewa akwai ƴan uwansu Fulani, ƙabilunsu sun yi goya musu baya, amma saboda an samu dukkan ɗabi'u da al'adu da kowa da kowa wanda suka zo suka koya musu, suka goya musu baya har aka zo aka yi jihadi. Tabbas an samu a sauran jihohi, an samu wanda Fulani sun jagoranci jihadin, an kafa dauloli a yankin Hausa. To amma babban abin da sa mutane suke kawo kabilanci a ciki, saboda a yawanci daulolin Shehu Usman Fodiyo shi ba Fulani ne, yawanci wanda suka goya musu baya suka samu tuta yawanci Fulani ne. Amma me yasa ba a magana sauran garuruwa da kuma Hausawa da sauran ƙabilu wanda suka goya mishi baya, wanda su kuma ba Fulani ba ne? Kaga dole in ana so a yi adalci sai a kalli daular gabaki ɗayanta da kuma wanda suka goya baya a cikin su, ga su Abdulsalam nan wanda dukkan su ba Fulani ba ne, akwai su Umar Malkam duka ba Fulani ba ne, akwai mutane da yawa da ke ba Fulani ba ne, amma sun goya musu baya aka yi jihadi din. Sannan kuma da aka zo ya tabbas mutane sukan ce ai an kawo da daular Haɓe, domin Haɓe ana kallon su ne Fulani, su kuma Hausawa su ne ai Fulani su ne suka zo ka ƙwace mulki daga hannun Hausawa. To wannan yanzu in ka ɗauko misali a ƙasan Zazzau, ai an samu Abdulkarim, an samu Musa, Musa Bamalle ne, ba Fulatani ba ne. An samu Abdulkarim ba Katse ne, ba Fulatani ba ne. Hida shi maka a ai shi ba Katse, ba Fulatani, ba Katse ne. An sami Ya Musa, Ya Musa Rore ne, shi ma ba Fulatani ne, ai ba Fulatani ba ne. In ka ɗauko a Kano Suleiman, ba Fulatani ko ba Fulatani ba ne. Ya kamata duk mutane su dinga bincike su gane shin su waye suka ƙunshi waɗanda suka ja jakadodin Shehu da kuma wanda suka karɓi tuta a hannunsa, wanda suka aiwatar da jihadi a yankin ƙasashen Hausa a gabaki ɗayanta. A tabbas Musulunci ya a ƙasashen Hausa, amma me yasa kuma aka yi ƙoƙari su yi jihadi a yankin daular Borno? Banda an sami shi Muhammad Amin Alkanemi ya zo ya ƙwace mulki daga hannun Safewa, ya zo ya kafa daular Shehu. Da aka sa ana kiran daular Shehu Maiduguri a yi mai ne. Shehu Muhammad Alkanemi shi amfani da damansa ya zo ya ƙwace mulki ya mai da shi Shehu, ya canza ma daular daga birnin Garzagamu ya koma Kukawa, ana kiran Shehu Kukawa. To duk wannan abu ne ya kamata mutane su kalla, ba wai a yanga ta alaka ba. Saboda haka akwai alaƙa, akwai kuma tasiri na ganin cewa wannan ƙasan yankin ƙasashe na Hausa, kuma lokacin nan kafin jihadin Shehu Usman Fodiyo, wannan daular na ƙasashen Hausa tun daga Gobir, Kano, Zaria da sauransu, yanki ne da ake ta faman yaƙe-yaƙe tsakaninsu. So an kasa samun zaman lafiya. Cikin ikon Allah shi wannan Fodiyo zo jihadi, aka dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya kawo ƙara haɓakan addinin Musulunci da kuma faɗaɗansa a dukkan wannan yanki na ƙasashen Hausa da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma gabaki ɗaya, domin jihadin bai taƙaita kaɗai ga yankin a ƙasashen Hausa ba.
A ƙarshe muna iya cewa tasirin harshen Hausa ya samu ne saboda kasuwanci da ƙarfin faɗa a jin da yake da shi a kafofin yaɗa labarai na zamani Da kuma tasirin Hausawan da ke wasu ƙasashe da gudunmuwar da harshen ke bayarwa ga fannin ilimi da musayar al'adu. Duk da cewa harshen Hausa ya fi ƙarfi a yankin Afirka ta Yamma, babu shakka yana da tasiri ga al'adun duniya baki ɗaya.
Tun jimawa wajen 1900 da shekarun 1960, manya-manyan ƙasashen duniya suka fahimci cewa fa Hausa ba harshe ne da za a yi banza da shi ba. Rasha sun sha aiko mana littattafai wanda aka rubuta su da Hausa. China a yanzu haka suna koyar da Hausa, har ma dramomi suke yi, wasan kwaikwayo da Hausa. India, Iran su ma sun jima suna yin wannan. Radio France International daga France ta fara suna yin wannan. Germany suna yin wannan. Saboda haka Germany, France, Iran, China, Russia duk suna yin wannan abubuwan da harshen Hausa. Uwa uba BBC London, wanda dama sun jima suna yin tsare-tsaren su da harshen Hausa. Wanda haka ya janyo ma mutane suna 'yan sauran 'yan kudun Najeriya, kudancin Najeriya suna ƙorafi akan dan me za a ce wai da Hausa kawai BBC za su. Shi yasa suka fito da Yoruba, suka fito da Igbo, suka fito da Pidgin. Amma dai na Hausa shi ne ya fi tasiri ya kowanne. Saboda haka harshen Hausa ya daɗa inganta diflomasiya da ci gaban wato cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa. A yanzu atamfofi da shaddodi da kuma yadudduka da ake sayarwa a kasuwar ƙofar kasuwar Wambai a cikin su a kasuwar Kwari, da yawa daga China ake kawo su. Kuma sai suka dinga ba su sunaye daidai da mutanenmu. Sai kiga suna an kira wannan atamfar da wannan sunan, an kira wannan atamfar da wannan sunan, kuma daga China ta taso, ba daga Kano aka yi ta ba. Saboda haka wajen diflomasiya an riga an san cewa duk inda za a kaɗa a raya a juya, to ba Hausa tana da tasiri. Shi yasa ma suka kafa gidan rediyo a ƙasashen nasu. Yake yanzu China ma har TV ne ma suke da shi akan wannan.
A yau, yayin da muke bikin ranar Hausa ta duniya, kar mu manta da tafiya mai nisa da harshen Hausa ya yi, da tarihin da yake tafe da shi da kuma tasirinsa kan al'ummomi da al'adun wannan zamanin da muke ciki.
Kaya kaya daji babu daɗi.